Hello, welcome back. In this video, za mu nuna da ake image classification, unsupervised classification. Kamar da muka sani, unsupervised classification is all about classifying kamar images based on spectral information. Software zai duba similarities na various pixels a image depending on me suke representing, wata ne ko vegetation ko ma menene. Zai dube su sannan ya categorizing ɗinsu into various groups ta yadda zai duba similarities ɗinsu based on wani algorithm da ake so za ka yi amfani da shi da sauransu. Wannan zai ba da damar samun information about various land uses da land covers. Now wannan image ɗin da muka yi subsetting a ɗaya daga cikin videos ɗinmu da ke so za mu yi amfani da shi, duba da yana da abin da ya shafi akwai water bodies, akwai built up area, akwai inda yake largely vegetated area da sauransu. So now in za ka yi classification, image classification, think you come to classification, sannan ka duba wani akai supervised and unsupervised classification. Kai tsaye ma misali idan su za ka yi amfani da su, za ka shiga supervised, different algorithm or different methods, maximum likelihood, minimum distance, wane ne, neural network and so on, duka classification. Sannan ka unsupervised su ma akwai ISO data classification da k-means. Waɗannan kusan su ne dama both types. So but still a class za ka amfani da workflow a nan wani image classification, although waɗancan ma waɗansu hanyoyi ne za ka iya yi. So a nan already subset shine image ɗinmu da muke so za mu yi amfani da shi, wanda wannan shine anan ya kawo directory. Idan bai kama ba, wani lokaci za ka iya browsing, sai kai selecting, ka je directory ɗinka, sai kai selecting ka ɗauko shi. To amma in ya kama, sai ka tafi a next. Idan kai clicking on next, zai ma baka zaɓi: do you want to use no training or training data? In ka ce no training data, you are kana referring to unsupervised classification kenan. Amma in ka zo kai selecting use training data, to kana nufin za ka yi supervise, zai baka dama ka selecting training areas ɗinka. Now no training, tunda unsupervised ne, sai na clicking on next. To zai tambaye ka number of classes, how many classes kake so. By default zai kama five classes. So it depends on dama normally nan sai we have to take note that number of classes din yana depending ne on number of land uses ko land cover, abubuwan da ka iya identifying. Nan kaga muna da wata ɗaya, vegetation biyu, built up uku. Misali akwai roofing, za ga akwai jan roofing maybe hudu, akwai wanda za ga is akwai network na titi and so on. So it is going to look at all two duk waɗansu different ko in ce similar pixels, sai ya haɗu ma, ya tattaro ma, ya sanya su a cikin classes. Now that kaga mun gano kusan akwai abubuwa gurin guda huɗu ko biyar ko ma fi haka, wanda akwai da yawa waɗanda ma ba lallai mu gane ba, amma software ɗin za ta iya ba mu classes ɗin. Nan zan iya maybe sa seven classes, seven classes. Nan maximum iterations and threshold, wannan you can change that. Maximum is 10, maybe, yeah, let's use 10 and see. Although zai iya ɗaukar lokaci, to amma dai mu ba shi dama ya bibiya sosai saboda ya mana categorizing yadda ya kamata. Sai kai clicking on next. In kai clicking next, zai yi loading. Sannan wani advantage na wannan software din shine in ya tashi ma categorizing various land uses din, abin da yake wani lokaci zai baka hatta shape files, meaning area za ka yi calculating area na kowane land use, saboda zai kawo ma various shape files na da kowane land use ke covering within your study region, wanda this is also a very important attribute wanda za ka amfani da shi kai exporting ma wannan ɗinka, data ɗinka into wannan environment na ArcMap ko ArcGIS, wanda za ka yi amfani da shi wurin ci gaba da analysis ɗinka. Da nan za ka yi ɗaukar zonal statistics ko kuma ma ka yi computing gaba ɗaya abin da ya shafi area coverage na other wannan ɗinka, other what do you call it, other land uses ko land uses da kake considering. Yanzu yana running, saboda na saka number of iterations ɗin about 10, is going to take a little bit of the time we having, and then zai running. Idan ya gama running, zai ba mu output as an image, wanda in ya ba mu output as an image wanda yake classified, za mu iya duba sai mu ga abin da ya shafi number na classes ɗin, sannan kuma wani kala ya sanya wa kowanne daga cikin land uses ɗin. Na ga shi ya nuna cewa running unsupervised classification, it is running an unsupervised classification. So kamar yadda na ce, ɗan lokaci ne kaɗan zai ɗauka. So you can see it's a little bit faster. um, In ya gama, automatically zai ba mu display wanda yake zai nuna various land uses, land cover. Ya yi mana categorizing ɗinsu into classes. So now za mu iya ma comparing hanyar sanya ko swipes haka ko mu blending da shi asalin input data ɗin, mai comparing mu ga cewa a kowane land use mai wani kala ya assigning kowane land use, wanda zai taimaka mana wurin assigning information classes ɗin. Kamar yadda ke a dama su ka'idar supervised da unsupervised differences ɗin shine wanne ne ake fara assigning spectral information, sannan a zo a yi assigning information classes, shine unsupervised. Sai an yi classification based on spectral information, and then finally sai a zo kuma sai a supervise shi, sai a yi wannan based on wannan information class. To gashi nan ya kusan ya mana ma classification din. So now smoothing yake so za a yi kuma next za mu clicking. By default mu bashi haka, zai smoothing ya gyara display din, sai very beautiful a da ta yadda yawa. To yanzu zai baka, ya kawo ni option ta yadda za ka yi saving format ɗinka as what? A MV format, which you have options. Although nan baya ba da options, amma MV format. Sannan kuma kaga additional information da nake magana, zai ma exporting tare da shape files duka vector layers ɗin da suke surrounded kowane land use. Now if you click on finish, automatically it will finish and then it will give you results. Za gansu ga suna a wannan ɗinka, layer manager ɗinka, wanda kowanne in ka duba ya ba da classes bakwai. Dama seven classes muka bayar, har da unclassified. Unclassified class su ne watakila waɗansu features waɗanda ba a gano su ba, ko kuma shi image classification ɗin bai classifying ɗinsu ba, su ne unclassified classes. Now in ka duba nan zaka ga wannan shine file ɗin project classification ɗin da muka yi, wannan shine input image ɗin da muka saka. Yauwa, sannan wannan kuma duka shape files ne na kowane class, wanda in na cire zan iya cire shi, zan yi adding ɗinsa, zan iya cire shi, zan yi adding ɗinsa. Now I can zoom closer, na ga zan iya zooming closer a image ina. Sannan yawwa, saboda I need to see something, akwai abin da nake so zan gwada na gani. Misali idan wannan, for instance, na ce to bari na gwada blending ɗin su muga. Yanzu misali kaga I can be able to know wace kala aka saka. This is a ship, wannan ɗan jirgi ne ke yawo akan ruwa. Idan kai haka ka gani, you can move through and see, okay, this is a red building. To kaga wannan red roofing din, kaga shine ya sa wannan pink color din, pink color. Aha, ka gani duk inda yake da red roofing ya sa masa pink color. Okay, this is the water body, but you can see akwai ɗan bambanci na kala na ruwa a nan gurin da nan gurin. Nan seems to be brighter, maybe saboda suspended particles. Nan kuma it seems to be deeper, it's more blue, it's more deep blue. Wannan ya ɗan fi duhu da sauransu. Ga kaga gadoji, wannan gada ya sanya masa blue color, ka ganta, ga ta nan gada blue color, and so on. Ka gani various land uses waɗannan, wannan duk rufin sun na gine-gine wanda ga sanan su wariya a san ɗin su more of pink. Wannan clustered coarse area ɗin shi ma gashi nan, wasu yellow, wasu wannan da sauransu. So based on this, you can have information of kowace kala me take representing a wannan image ɗin. This is a very good wannan that you can do. And then additionally, in kana so zaka iya blending views ɗinka. For instance, kai blending view ɗin wannan da yawwa da shi wannan, ko dai idan ya zo maybe let me swipe it and see, so that mu ga yadda wannan ɗinmu zai kasance in ka saka yawwa based on shi wannan ɗin zai dinga ma zai ma swiping, ya dinga ba ya dinga yawwa, sai ya dinga moving, yana gaba yana baya. To haka zai dinga nuna ma information about various gurare, sannan kuma da yadda ka wannan ɗinsu. So this is typically how you can do an unsupervised classification in this software. Thanks for watching. See you in the next video.